A duk inda kake a jihar Legas da ma Najeriya, za a iya kai maka wannan kifin cikin sauƙi da rahusa. Wannan kifin dai kifi ne da ya shahara wurin faranta ran iyali da abokai da baƙi na musamman. Domin neman ƙarin bayani ga musamman mazauna jihar Legas, za ku iya tuntuɓar Alhaji Usman mai kifin 'yan gayu da ke a garin na Abatuwa, ko kuma ta nambar waya kamar haka. Sai kun zo, muna duban hanyar ku.
Nunnuge hanjinka. A duk ya kalle awa.
Dambe turmi na farko tsakanin Bahagon Shagon Shago da kuma dogon dogon Bahagon Mai Takwasara. Dogon Bahagon Mai Takwasara, wato Bahagon Shagon Shago ne. Bahagon Shagon Shago shi ne ke da hula a kan shi. Bahagon Shagon Shago, Bahagon Shagon Shago shi ne ke da hula a kan shi. Bahagon Shagon Shago, Alhaji Elisa mai agogo da gilas na kallon ka. Alhaji Baban Gida Saba Bari ya ce ina nan na zauna ban je ko ina ba, ina kallon ka. Bahagon Shagon Shago, Alhaji Elisa mai agogo da gilas, Alhaji Usman mai kifi yan gayu, Abba Tuwa Lagos, kifi ka abu nama daɗi. Bahagon Shagon Shago, dogon Bahago Mai Takwasara, wanda ya yi transfer ne ko ya sauya sheƙa daga arewa ya koma Gurmaɗa. A da yana dogon Bahago Mai Takwasara, Bahagon Shagon Shago ya sumar da shi, wato sai da aka ɗauka ya ce ba kowa. Bahagon Shagon Shago kenan, wanda har yanzu ana neman dogon Bahago Mai Takwasara kenan. Wato ya dawo kamar yadda jama'a ke tambaya. Alhaji Yanusa mai agogo da gilas wato ya tashi, shi ma yana nuna tashi murna da farin ciki a daidai wannan lokacin da aka samu ya dawo. Wato Bahagon Shagon Shago a daidai wannan lokacin da ya zagaya ɓangaren magoya baya na ɓangaren arewa, wato Alhaji Yanusa mai agogo da gilas a daidai wannan lokacin shi ma yake wato yi mashi kari. Wato Alhaji Yanusa mai agogo da gilas Marisuwa, wanda ubangidan Jamus ne a jihar Sokoto, shi ma wannan lokacin ya ji daɗin wannan kisan da Bahago Shago Shago ya yi. Tuni da alƙalin ya kiyaye busa, wato wannan babatawar tsakanin Bahago Umaru daga ɓangaren Gurmaɗa, Bahagon Biyu ɗan Sama'ila daga gidan Jafar Kura. Turmi na farko tsakaninsu, Bahago Umaru shine ke da baƙin wando da a kan shi, wanda wannan babatawar ta kai wato babatawar ta huɗu ko ta biyar tsakaninsu ba kisa. Bahago Umaru shine ke da baƙin wando da a kai. Bahagon Biyu ɗan Sama'ila yake da wando kalar kakin soja da hula ja a kan shi.
Eh, domin muna da hukunci, akwai alƙalai.
Alhaji Baban Gida Saba Bari, Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Marisuwa, Usman mai kifin yan gayu Bato Lagos, kifin ka yafi nama daɗi, ya ce wannan faɗan da ba da kai ba ya fi daɗin kallo. Haka Alhaji Yunusa mai agogo ya ce, iyakan mu ido, fatar mu dai shine mai hula ya yi nasara.
A gidan nan duk suna wannan wuri, yan jarida su sun kammala. Muna da yan jarida hannun bisu muna da a gidan nan.
Bago Maru, Bahagon Biyu ɗan Sama'ila.
Yake da sako a To akwai yan jarida biyu.
Har yanzu ba wanda ya kai farmaki tsakanin su, ba wanda ya je wani.
Sama kai.
Kadan mana ne kai.
Umar Gada.
Bahagon Biyu ya wurgar da hula.
Dan bi bai yi wani ba.
To ga duka alama kenan za a yi a gama.
Ya take.
Bahagon Biyu.
Sama.
Bago Maru, Bago Maru, Bahagon Biyu kowa ya zo kai. Bago Maru ya farmake shi a daina ta 18, ya ce ba kowa. Bago Maru ya ce abu Matawalle ciyaman na kudu an dambe a jihar Sokoto a sake gyara. Bago Maru kenan, wanda yake matashin ɗan dambe A jihar Sokoto ne yake bala'i a ɓangaren Gurmada. Turmi na farko tsakanin Faisal na Shagon Dogon Auta da Shagon Shagon Audu Tunga, dugu-dugu ka sai mai tsaro. Shagon Shagon Audu Tunga, dugu-dugu ka sai mai tsaro, wanda a jiya Alasan Garkuwar Bago 'yan sanda ya yi wa jirar da shi a damben sarauta da ake yi a jihar Kano. Shagon Shagon Audu Tunga ya farmake shi. Shagon Audu Tunga, Shagon Faisal, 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 Shagon Shagon Audu Tunga, Shagon Shagon Audu Tunga, wato yana bin shi. Shagon Shagon Audu Tunga, Shagon Shagon Audu Tunga. Alhaji Nusa mai agogo da gilas, Alhaji Babaji ya saba bari suka ce wannan da barka bai bari kallo iyakan mu ido. Shagon Shagon Audu Tunga, Shagon Shagon Audu Tunga, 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 wato shi ne ya farmaki Tunga, wato wannan matashin ɗan dambe ne hatsararre. Shagon Shagon Audu Tunga shi ne yake da farmaka Faisal. Faisal yana ƙoƙarin zuwa cewa ku tare shi, kai ku riƙe shi. Faisal, Shagon Shagon Audu Tunga, Faisal ya zo mace, ku tare shi, kai ya zo mace. Alƙalai ke Aminu ce a sha ruwa wanda ya kawo ɗauki. Dan turmi na biyu, alƙali da Aminu ya ce yanzu kan to ku je mu gani. Haka ni ma na ce kai, wato Tunga, Tunga, Tunga yana ci gaba da farmaka Faisal. Kai, ana ciwo a wannan wurin. Faisal, Faisal, Shagon Shagon Audu Tunga, wato ya buƙaci alƙali yake wura, wanda ga duk alama hannun shi ne ya tashi. Aljanin Bago Tabara da kuma ɗan yalo Dogon Messi. Aljanin Bago Tabara, Aljanin Bago Tabara shi ne Aljanin Bago Tabara, Aljanin Bago Tabara, Aljanin Bago Tabara, ɗan yalon Dogon Messi, ɗan yalo, Aljanin Bago Tabara, ɗan yalon Dogon Messi, Aljani Bago Tabara, Aljani Bago Tabara. Aljani Bago Tabara, kafa ɗan yalon Dogon Messi. Aljani Bago Tabara shi ne ke da wando wari, inda ɗan yalon Dogon Messi ko ake da wando kallar baki. Aljani Bago Tabara, an yi ɗan yalo, ɗan yalo, ɗan yalo, ɗan yalo, Aljani Bago Tabara. Aljani Bago Tabara. Ɗan yalon Dogon Messi, ɗan yalo, ɗan yalon Dogon Messi, Aljani Bago Tabara da taya salon hutu ne da duk kenan.
Aljani Bahagon Tabara, alƙalin ya kiyaye ne ce a jiya sharuwa a wannan fafatawar. Na farko tsakanin Kaddara na Autan Dan Buza da kuma Aljani Yayan Tarasa. Aljani Yayan Tarasa shi ne ke da wando ja, Kaddara na Autan Dan Buza ke da wando kalar bulu da hula a kan shi. Wato wannan dambe tsakanin su ne, ana yi ana yi, kuma salon shi rugo-rugo ma ya fi. Alhaji Yanusa mai agogo da gilas ya ce, "Kaddara, ka buge muna Aljani Yayan Tarasa." Wato rugo-rugo ke na za a yi. Wato rugo-rugo za a yi tsakanin wannan damben biyu, wanda faɗan da ba da kai ba aka ce ya fi daɗin kallo. Ni ɗin kayan kai na ma na ƙara gyara zama saboda yin gawar za a yi taho-taho mu gama. Wato tsakanin Kaddara na Autan Dan Buza da Aljani Yayan Tarasa. Aljani, Kaddara, alƙalin rakiya the only one ya ce a gamu, ya ce a gamu, a game, a yi ragas, a yi kimimis, a yi ramas, a yi garau. Usman da kifi gayu, Alhaji Yanusa mai agogo da gilas mai suwa ga gwanin ka ya taka. Alhaji Baban Gida Saba bari kai kai, wato ana ciwa Kaddara da Aljani, Kaddara, Aljani, kai, ana ciwa wannan gumurzun. Kaddara, Aljani, wato za a ci gaba da rugo-rugon tsakaninsu. Wato rugo-rugon ne, ya ce za ka taho, ya zan taho. Dambe kai, ana gumurzuwa wani babatawar. Jamilu Jama'a ya ce yau kan gidan da kai ne za ka yi wannan, wato shiga tsakanin wannan dambe. Na ce ni kan lala lala na yi da yare da ya ci ba zai shiga ba. Kai, ana wannan gumurzun. Kaddara, Kaddara ya farmaki Aljani, ya sa Aljani taka taka. Kaddara, Alhaji Yunusa ya ce ka kawo min Aljani, zan yi ma babban kyauta a wannan ranar. Kaddara, wato alƙali na kiya da liwon ya ce a je a sha ruwa. Dan biturmi na farko tsakanin Autan Bahagon Shagon Shago da Shagon Bahagon Alkawoje. Wato wannan ita ce karawa na farko tsakanin waɗannan damben biyu a jihar Sokoto. So babban lamba. Jamilu Jamash ne tare da ni na gidan dare muke kasancewa da ku a wannan lokacin. Kaoji, Autan Bahagon Shagon Shago.
Yan wasa sun fara wasa.
Autan Bahagon Shagon Shago.
Ɗaya da ƙafa.
Shagon Bahagon Alkawoji shi ne yake kai farmaki.
‘Ya'ya maza.
Alhaji Nusa mai agogo da gilas malisuwa, ga ganinka ya taka Autan Bahagon Shagon Shago.
Ke jaba.
Usman mai kifi yan gayu Abato Lagos, kifin ka ya fi nama daɗi.
Da haka.
Alhaji Baban Gida Saba a bari. Duka dai suka ce Allah ya sa ai wasa lafiya a ƙare lafiya. Aminu Fansi Bigi Sokoto. Kai, wato Autan Bahagon Shagon Shago. Autan Bahagon Shagon Shago.
Kana tsayawa yan wayo. A yi ta kare.
Autan Bahagon Shagon Shago, Shagon Bahagon Alkawoje, wanda ya taɓa farmake Alasan Garko Bago 'yan sanda a jihar Kano, wato jami'a ta biyu kenan a dambe da suka dambata na kasuwa.
A yi ta yadda za ta kariya domin a salame makallata.
Wanda a jiya ne Alasan Garko Bago 'yan sanda ya farmaki Shagon Audu Tunga a turmi na farko da Shagon Audu Tunga ya ce hannun shi ya tashi.
Nan dai ana yi.
Haka ma sarki mai tuta, wato Sarki Alƙalin Bello ke kai Autan Bahagon Shago Shago ya yi wata shiga, sai dai ya fita a banza.
Da shi. Ana
Alƙalin Bello A jiya ya farmake Dogon Bago Zayyanu damben sarauta. Haka Autan Mamman na sai ne farmake Shaban, shi ma dai wato Junior Ramadan ya yi wa da dogon kyallu, inda shi ma dai Shagon Abucin Gan ya samu nasarar tsallakawa zagaye na gaba. Tsakanin ai kullum kai Shagon Bago Alkawaje ya farmake shi, wanda sai da alƙali yake Aminu ya ɗauka.
Wasa ta riga da taka.
Wato ya samu nasara a kan shi a wannan babatawar a cikin wato daƙiƙu, cikin minti, wato mintuna kaɗan da taka wannan damben. Damben bansa tsakanin Dogon Mamman na Saina da Dogon Dogon Bahagon Zayyanu. Dogon Dogon Bahagon Zayyanu shi ne ke daga ɓangaren Gurmaɗa da wando baki. Dogon Mamman na Saina kenan, wanda a da yake dogon a wino daga Gurmaɗa ya dawo Jamus, shi ne ke da dada a kanshi da wando kalar cincin bali. To bari isa kwatanci. To wallahi dai waƙa karawa kan tana mayata, wanda shi dogon gana Mamman na Sanyin na shi ya fara buge Dogon Dogon Bahagon Zayyanu a kara wasu a gumurzun da sun kai na farko a nan jihar Sokoto. Shehu walla kai, Dogon Bahagon Zayyanu, Dogon Dogon Bahagon Zayyanu, kai, Dogon Dogon Bahagon Zayyanu, wato rataya tuni da alƙalai yake Aminu. Dogon Dogon Bahagon Zayyanu, Dogon Mamman na Sayina, Dogon Mamman, Dogon Mamman, Alhaji Yanusa mai agogo ga gwanin ka ya taka. Dogon Mamman na Sayina. Dogon Mamman.
Junior Ramadan, Shagon Junior Ramadan, shiga Shagon Junior Ramadan, shago dogon dogon shagon na Aisha. Dogon shagon na Aisha, ba ta wannan wasa da ake. Dogon shagon na Aisha mai ƙarfin Junior Ramadan mai ƙarfi. Mai ƙarfin Junior Ramadan. Mai ƙarfin Junior Ramadan, fafata wannan wasa.
Turmi na farko tsakanin Shagon Musan Gelange, Shagon Bakwal Kawoje, wanda yanzu ne ya farmake Autan Bahagon Shagon Shago a dambin da suka dambata. Wato dambe na biyu kenan da zai ƙara dambatawa tsakanin shi da Autan Musan Gelange. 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 Shagon Bago Alkawoje. Dambe ne na fasa wanda Bago Alkawoje farmake Shagon Musan Gelange, wanda shi ne kuma a yau ya bashi fansa. Kuma gashi wannan shi ne dambin Shagon Musan Gelange na biyu a yau ɗin nan, wato shi Shagon Bago Alkawoje bayan ya farmake Autan Bagon Shagon Shago a yanzu nan.
Shagon Bago Alkawaje. Shagon Musan Gelenge. Shagon Musan Gelenge. Shagon Musan Gelenge. Alƙali ya ce Aminu ya ce a jiya sharuwa. Tuni da aka dawo wannan babata tsakanin Shagon Musan Gelenge da kuma Shagon Bago Alkawaje. Shagon Musan Gelenge. Shagon Bago Alkawaje. Wato wannan babatawar. Shagon Musan Gelenge.
Akwai su ɗan sai ina ce ba mazan hada. Ga su ɗan sai inda, ga su ɗan daga ya zama mamman, ga su Amadan Mamman ne, ga su Aminu da Tambol.
Shagon Bago Alkawaje. Shagon Musan Gelenge. Shagon Bago Alkawaje.
Kai, oh.
Shagon Bago Alkawaje.
A ce ba mazan
Kawaje. Wato Shagon Bago Alkawaje.
Ga Bala yaro ɗan mu.
Shagon Bago Alkawaje shi ne ke gabar maki.
Wuta bai shoge. Nauyin ƙasa uban su Aminu. Yaro.
Kawaje. Musan Gelenge.
Ga Ibrahim mai buje. Kai, oh, akwai maza a gaban ka. Ga Aure nan duk inda ƙato kai a ƙato, aure a kai ƙato.
Kawaje ya farmake shi.
Haba ba masa yi da nan wasa bu.
Kafa Shagon Musan Gelenge yake yi.
A tsakanin Shagon Ali Kawoji da wani dogo.
Shagon Bago Alkawaje.
Akwai baki ne.
Shagon Musan Gelenge.
Suka ɗauki da daɗi.
Wato Kawoje.
Kuwan gidan bai kyau ba.
Wato alƙalin kiya Aminu ya ce.
Ba ku ya.